Ina ne a Kanon ba Kano ba? Tun Kano na hannun Maguzawa ake sana'ar ƙira Adakawa cikin garin Kano. Kwama iya cewa girman Adakawa ta haɗiye Arzai, don ko sai an haɗa 'yan gari suke iya raba ɗaya biyu. A zamanin da kusan kowane zaure a nan ana ƙira, kuma wannan sana'ar ya sa ta ci sunanta na Adakawa, domin a da da an tunkaro unguwar daga nesa, ji kake kamar ana daka. Makera sun ce su ne iyayen kowa, don kuwa sai da su sarakai ke iya kwalliyan dawakai, da kayan su manoma ke iya noma, kuma sai da su ake iya haɗa kayan yaƙi. Kuma Adakawan an yi fitattun 'yan tauri da mafarauta kuma fatake irin su Sadauki na Allah da Madugu ɗan Indo. Kowanne a cikinsu ba dai makami ba, sai ikon Allah. Ga malam ga yaƙi, 'yan Adakawa masu 2 in 1. Daga wannan unguwan ne dai marigayi Malam Lawal Ƙalarawi ya fito, wanda ba su san shi ba kuwa an sha da su a karatun kowa naka.
Jama'a, ni Ƙala Rawi ne. Nake waƙa kusanni ne. Ni mai ƙaunar ma'aiki ne.
Ita kuwa Arzai ta ci sunanta ne daga wani ɗan da magaran na jamhuriyar Nijar da ya fara zama a wurin sadda take jeji. Sana'arsa saran marmara a lokacin. Kusan duk manyan malaman Kano an ce a Arzai suka fara koyon tajwidi a wurin Sheikh Malam Manzo. Har yanzu kuma bayan da Sheikh Malam Manzo ya bari, gata tana ci gaba da gudana tana amfanan al'umma. Wannan zaure kusan ita kaɗai ta rage inda ake sana'ar iyaye da kakanni na ƙira a Arzai. Makera ce ta farfaru da babbaku a haɗe, kuma sama da shekaru 200 ana ƙira ba hutu a cikinta. Ko waɗannan dattijan sun shafa shekaru 60 suna ƙira a nan, kuma a hannun iyaye da kakanninsu suka koya na gidan. A Arzai ne aka sami abokin sarkin Kano Abdullahi Bayero mai suna Sharif, tare ma suka je aikin hajji a mota a lokacinsu. Wai, ka ji saraki mai original imani. Baya da Adakawa kaɗan sai Ƙoƙi, ba ƙoƙin gizo ba a tatsuniya, a'a, Ƙoƙin Kano na masu kuɗi. Wata mata mai suna Ƙoƙi ta fara zama tun wurin na daji kafin ta zama yadda kuke gani a yanzu cunkus. An ce a wancan lokaci tana zuwa ta kasa haja a kusa da wannan gida na Ɗan Tata, wato hanyar da 'yan ƙauye ke biyowa zuwa cikin birnin Kano. Kafin su shiga gari sai Ƙoƙi ta yi musu kansu waye, su sayi kaya a nan, saura kawai su shiga birni kallon benayen Kano. Da haka sunan wuri ya zama Ƙoƙi har kwanan gobe. An ce shaharan wannan unguwa ta Ƙoƙi a harkan kasuwanci ta jawo irin su Alhassan Ɗan Tata da sauransu aka ci gaba da juya kaya su koma kuɗi. A lokacin da Nasara suka shigo Kano suna son sarkin Kano ya haɗa su da manyan 'yan kasuwan Kano. 'Yan Ƙoƙi sarki ya fi zayyano wa Nasara. Hakan yasa ake yi wa 'yan Ƙoƙi taken Ƙoƙi maƙoƙa kuɗin garin Kano. Masoya nasaran Kano a hannun Nasiru Mai Nasara suka ɗauki nauyin sanar da ku Kano ta jiya da yau da kuma fatan ganin gobe ta shiga hannun Gawuna ɗan binni mai ƙwalisa.
Nasiru Yusuf Gawuna. Nasiru Yusuf Gawuna.
Mai saje da halin zumunci ɗan ƙwarai irin albarka, Gawuna mai kwalbin tarihi ɗan gida ukun siyasan jihar Kano. Kalamai kawai jaddada zahiri suke yi akan halin ɗan Yusufa rumfa mai inuwar hutawan 'yan Kano, inda ya fito jama'a, inda za shi aikin jama'a, bare kuma ya zama lamba ɗaya mai jan biro a Kano.
Inda ya mulki ne Allah ne ke yi ba wanda ba. Allah, Allah, da ya ce Gawuna ne, Gawuna ne ta kare ai kuma.
Namu ne shi abin koyin matasa, nasa ne shi a zauren dattijai, ɗansa ne shi a gidan matan jihar Kano. Ko ina ya jefa kafa, fatan kenan da addu'an Allah i da nufin alherin cikin zuciyarka ga mutanen ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano.